ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka wannan shubha da aka yi tambaya da malam ya tsaya warwarewa, na yi niyan in ma bar lokacin gaba ɗaya ma malam ya tattauna shi, saboda na san lalle yana da muhimmanci, kuma Allah ya sani, kamar yadda malam ya ce, wannan muna fahimtar mu a wajenmu matsala ce wadda masu yaɗa ta wasu 'yan wato akwai kalmar da ya shahara aka rinka kiransu da shi cewa 'yan tsagera, yauwa, wanda tsakani da Allah ba su kai matsayin waɗanda za a kula su ba. Shi yasa muka ƙi yin wato i'radi ga matsalansu kwata-kwata. Almuhim, mu zo mu tsaya mu bayyana menene ilimi. Idan mutane suka ji meye ilimi, menene masail yadda yake a haƙiƙaninsa, su ɗauki waɗannan ma'aunan su gwada mu da shi. In mun hau ya dace da mu, shikenan sai a hukunta mu. In ko kowa yana ganin fanya, ina jin abin da ya sa malam ya ɗauko tambayan kenan, ma'ana ya ga har an zo ƙarshe, to kuma ya kasa ganin abin da zai gaskata mashi wannan, to bari kai a yi tambayan nan, wato a fasa kowa ma ya ji ko. Allah ya saka da alkhairi. A wata gaba da zan tashi a kai kafin mu shiga cikin wannan qadiya shine, kamar yadda kuka ji malam ya faɗi, wannan na daga cikin abubuwan da waɗannan yara suka jahilta, wanda da sun tsaya sun natsu sun je sun koyi ilimi, to da ba za su cuɗa abubuwan da ba a muhallinsu su cuɗa su a wuri guda ba. Idan za ku koma ku sake sauraron muhadara ta farko wanda a Dr. Kabir Asgar, Allah ya saka mashi da alkhairi, ya gabatar na sifatul khawarij, ai mafiya yawan sifofi da malam ya ambata a ciki za ku ga ya dace da su ɗin. Ƙarancin shekaru yana da cikin sifofin da annabi ya faɗi ƙarara na ainihin wato yaran da suke khawarij. Sannan su ƙoƙarin su ko da yaushe shine su ga sun fitar da mutane daga akan bin da yake daidai, in ba su ba, ba kowa ba. Wa shahida shahidun min ahliha. Kun ji ga wani bawan Allah ya ce shi ya Allah ya tsamo shi daga cikin su, an ja shi an shigar da su, ya ce aikin su kenan kowa ai condemning ɗinsa. Ina ake addini irin wannan? Sannan jama'a, dan wani ya zo ya hukunta wani malami da Allah ya bayyana salahiyar shi da wani abu wanda kai in babu shakka duk wanda ya ji irin kalaman da suke faɗi da irin abubuwan da suke yi zai rinka jin zafi a zuciyar shi. Amma ka tuna wannan qadiya na magana Aisha da malam ya kawo ɗin nan, sai ka kwantar da hankalinka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda suka rinka kafirta su ma, ba ma ce musu khawarij ba, har yanzu ana kafirta su. Zai cutar da su? La yadurruhum shay'a, ba zai cutar da su ko ɗaya ba. Ko mun fahimta? Da haka ina a jan hankalin 'yan uwana ɗaliban ilimi, mu ba harkan ilimi muhimmanci, mu fita daga ainihin wato hayaniyan waɗannan 'yan tsageru. Abin da suke so shine su samu ɗan rakiya wanda za su yi ta waɗannan cece kuce da su. Kai da kake da lokacin da zaka koya, zaka koyi karatun nan, baka da lokacin su. Da haka ka tsaya kai ka fahimci gaskiya, sai ka rinka yin hukunci da gaskiya. Bugu da ƙari akan abin da zan kawo da malai ainihin wato ambata, jahilci.